لهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan girmamawa nassosi na shari'a waɗanda suka fito daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sanya Alƙur'ani gaba da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kowane mumini. Wannan wajibi ne. Ayoyi da yawa sun zo game da zargi ga mutumin da zai bar nassosi na shari'a ya bi ra'ayoyi na wasu malamai da ijtihadodinsu, da kuma nassosi masu kwaɗaitarwa da yawa akan biyar littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki yana cewa waɗanda suke saɓawa ga al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, umarnin shi ko hanin shi, to su yi hattara daga musiba fitina ta same su, ko kuma wata musiba azaba mai raɗaɗi ta same su. Ma'ana su riƙi taitayinsu, waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah, al'amarin manzon Allah, su riƙi taitayinsu daga fitina ta zo musu ko azaba mai raɗaɗi a lafira. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ka ce ku yi ma Allah ɗa'a. Yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a, ku bi Alƙur'ani, ku bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ko kuka juya kuka ba da baya, kuka ƙi yin ɗa'a ga Allah, kuka ƙi yin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to shi dai manzon abin da an ka aza mishi shine yake a kan shi. Mi an ka aza manzo sallallahu alaihi wa sallama? An aza mishi i da saƙo, wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Saƙo an ka aza mai ya ida, shi ɗan saƙo ne. Don haka in kuka ba da baya, in kun ka ƙi karɓa ga abin da manzo ya zo muku da shi, to shi ya yi nashi aiki. Ko kuma abin da aka ɗora muku yana nan a kanku. Mina na an ka ɗora muku, ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi manzon Allah ɗa'a. In kun yi, kun yi, in ba ku yi ba kuma yana nan a kanku, za a tambaye ku. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Alƙawali Allah ya sai ya tambayi waɗanda aka aiko ma manzanni, kuma sai ya tambayi manzannin. To su manzannin suna da amsa ƙarara: kun ida saƙo? Eh, mun ida. Su ko mutane da aka aiko ma manzannin, su ma za a tambaye su, manzannin sun ida muku saƙo? Magana gaskiya, eh, sun ida. Kun bi? Waɗanda suka bi sun bi, waɗanda kuma ba su bi ba su bi ba. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, in kun yi ma manzon Allah ɗa'a kun shiryu. In kun yi ma manzon Allah ɗa'a kun shiryu. Babu abin da bisa ga manzon nan in ba iyar da saƙo ba a bayyane. Da saƙon nan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi an ka ɗora mishi. To in kun bi shi, in kun yi mai ɗa'a ga duk abin da ya zo da shi, wanda aka ce ku yi koyi da shi gare shi, to shikenan kun shiryu. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Babu abin da bisa ga manzo in ba yi da sako ba, kuma bayyane. Anan Allah ya maimaitar da fi'ili a cikin cewar da Allah ya ƙul ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai Allah ya maimaita fi'ilin nan wa ati'u. Saboda mi Allah ya maimaita shi? Don ya nuna cewa Abinda manzon Allah yake ba da umarni da shi, wajibi ne yi mishi ɗa'a gare shi, ko da ko bai zama abinda an kai umarni da shi ba a cikin Alƙur'ani, ko da umarni da shi bai zo ba a ayyane a cikin Alƙur'ani. Don duk ko abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, to daga Allah ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Don haka yin da'a ga manzon Allah wajibi na, ko da abin da ya umarni da shi bai zo ga Alƙur'ani ƙarara ba, to dole ne a yi mai da'a. Da'an manzon Allah tana wajaba ita ɗai kanta tsurarata. Don haka ɗa'an manzon Allah ɗa'atun mustaqillatun, ɗa'a ce mai zaman kanta, kamar yadda take wajaba idan tana goye da umarnin Allah. Kamar yadda in annabi ya yi umarni, umarnin annabi ya yi daidai da umarnin Allah a cikin Alƙur'ani yake wajibi a bi, to haka in manzon Allah ya yi umarni da abu ko bai zo ga Alƙur'ani ƙarara ba, to wajibi ne a bi. Saboda shaidar da Allah ya basuwa game da annabi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da abin da Allah ya ce game da shi, wa in tuti'uhu tahtadu. Kamar yadda ya tuzgo daga annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ce yushiku rajulun shaba'an muttaki'un ala arikatihi yatihi al-amru min amri fa yaqulu bainana wa bainakum kitabullah ma wajadna fihi shay'un ittaba'nahu ala wa inni qad utitu al-kitaba wa mithluhu ma'ahu. Akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa Ahmad. Wannan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kusa a samu ‘yan Kala Kato cikinku, a samu ‘yan ƙur'aniyuna a cikinku, yana kusa. Yana kusa a samu wani mutum shaba'an mai yawan cika ciki, iyaka ya ci tuwon Allah ya ƙoshi, ya sha hura Allah ya ƙoshi, ya ci kayan Allah. Bayan ya ci kayan Allah yana gincire akan karagashi. Al'amarin manzon Allah yana zo mishi, ana zo mai da cewa manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, sai ya ce a'a, tsakaninmu da ku ga littafin Allah, mu maganan mu ƙur'anin Allah, abinda muka sama a cikin shi za mu bi. To manzon Allah ce ku saurara ku ji, wa inni qad utitul kitaba wa mislahu ma'ahu, ni an bani alqur'ani da kwatankacin alqur'ani tare da alqur'ani. Ashe wannan ya nuna duk abin da annabi ya faɗi wahayi na, in huwa illa wahayin yuha. Da ƙur'anin da hadisin duka wahayi ne daga wurin Allah. Wannan hadisi ne da Abu Dawud ya fitar, a Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi da kuma Imam Ahmad. Don haka yana daga cikin manyan kurakurai ka ce koyaushe ka samu wani hadisi na annabi ba za ka yi aiki da shi ba sai ka auna shi da ƙur'ani. In ka auna da ƙur'ani ka ga a fahimtar ka bai yi daidai da alƙur'ani ba, sai ka ce ka watsar da wannan hadisi. Ko kuma ka ce gaba ɗaya kai ba ka aiki da komi na hadisin manzon Allah, a alƙur'ani ya ishe ka. Wannan kuskure ne. Lalle Abdullahi bin Mas'ud ya ce wanda dukkan nuhin hujja to ƙur'ani ya ishe shi hujja, kuma tabbas gaskiya ne. To ƙur'anin, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu fassara alƙur'ani, ba a fahimtar alƙur'ani sai tare da fassararsu. Fassarar ƙur'ani ko tana hitowa ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda an ma'ana, wato an azama manzon Allah iyar da sako, 'Yan uwa, mi an ka azama manzon Allah? I da sako. Shi an ka azama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba aiko annabi don ya tilasta kowa sai ya yi musulunci ba, sai ya mai da kowa akan gaskiya ba, ba a aiko shi akan wannan ba. Kuma duk mutanen da yake ida masako ba wanda yake iya shiryawa. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa alam bil muhtadin. Ida sako shi an ka azama manzon Allah. Ku kuma an aza muku da'a ga manzon Allah, ku yi mai da'a, ku bi shi, ku miƙa wuya. In kun yi mishi da'a kun shiryu, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa. Kuma babu abin da an bisa ga manzon nan in ba da saƙo ba bayyana kuma ya ida. Allah ya ba da labarin cewa shiriya tana nan cikin ɗa'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. ‘Yan uwa, shiriya tana nan cikin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiriya na nan cikin yi mai ɗa'a. Duk inda za ka nemi shiriya ba nan ba, to ba inda za ka same ta ba ne. Amma in kana mai neman shiriya, to ka neme ta cikin yin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ita shiriya ɗin nan an rataya ta ga wani sharadi. Neman shiriya an rataya shi ga wani sharadi, wanda yake wannan sharadin idan samun shiriyar nan yana koruwa da koruwar wannan sharadin. Idan tafa sharɗu in tafa masharuɗu. Da an ce babu sharaɗi, to ko babu masharu. Wa in tuti'uhu tahtadu, tahtadu, kun shiryu. Wannan shine masharut. Amma menene sharaɗin? Shine biyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana shine sharaɗi ga samun shiriya. Babu mai samun shiriya sai wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo cikin Sahihul Bukhari, Imam Zuhri ya ce Allah ya ce in kun kai mishi da'a kun shiryu. Sai ce to in kun yi ma manzon Allah da'a, fa huwa hazzukum wa sa'adatukum, nan ne rabonku yake, nan ne kuma arzikinku yake. As-sa'idu man ittaba'a ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, wash-shaqiyyu man khalafahu. Mai arziki shine wanda bai manzo Allah, tababbe shine wanda ya saba. In ba ku bi annabi ba, wa in lam tudi'uhu faqad adda ma hummila wa ma alayhi illa al-bala. In ko ba ku bi annabi ba, in ba ku yi ma annabi da'a ba, to shi dai ya riga ya gama aikin da an ka azama. Dama Allah ya ce babu abin da an ka azama in ba ida sako ba, ya riga ya ida shi kenan. In an ce je faɗa ma wani abu, in ya iya ya mare ka kai da an ka aika, in ya iya yayi, in ya iya ga yake, ba dai ka yi da sako ba, ka yi naka. To manzon Allah da Allah ya aiko shi da sako, babu abin da ya rage, komi bai rage ba, duk sai da ya yi da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Allah ya tabbata mana ya yi da saƙon. Imam Shafi'i, Allah ya mishi rahama, ya hakaito ijma'in sahabbai, sahabban annabi kaf duka, babu ƙwara guda wanda ya zan shazza. Laisa min sahabati man shazza, cikin sahabi ba a samu wanda ya zan shazzi ba, dukansu sun yi ijma'i akan mi? Wattabi'ina, da tabi'ina waɗanda suka biyo baya ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka karɓa daga bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma kaf ɗinsu sun yi ijma'i. Da waɗanda suka zo bayan tabi'ina, atba'u tabi'ina, dukansu kaf waɗanda a'immatul arba'a suke cikinsu, sun yi ijma'i akan ni ala anna man istabana lahu sunnatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lam yakul lahu an yada'aha liqawli ahadin. Wanda duk sunna annabi ta bayyana gare shi, ya ga hadisin annabi karara ingantacce, to bai samu damar ya saba ma hadisin nan ba.
Kwai magana duniya bai samu dama ya saba mishi. Liqauli ahadin, don magana kowa a duniya ba a aje maganar manzon Allah, kowa yi magana. Wannan ijma'i ne na tun daga sahaba annabi duka, tabi'ina duka, atba'u tabi'ina duka, sun yi ittifaqi akan cewa duk mutumin da wani hadisi na annabi ya bayyana gare shi karara, ingantaccen hadisi, to magana kowa a duniya ba ta sa a ce ya aje wannan hadisi ya kyaki da shi. Ka'inan man kana, kowane ne shi ko ya bi hadisin manzon Allah ya tabbatun kowa. Wannan ijma'in sahabban manzon Allah na Imam Shafi'i ya hakaito wannan ijma'i. Wanga magana ko magana ce ta gaskiya, babu mai kokanto game da ita. Duk wanda kaga ya kokanto game da ita, to munafikin Allah ne. Yaya aka bari nassosin annabi mai shari'a sallallahu alaihi wasallam ma'asum, abin katangancewa daga yin kuskure, a riƙi maganganun wanda yake kuskure gare shi halan ne, yana yin kuskure? Don kowane mutum ana riƙon wata magana tashi a bar wata, in ba sahibu risala ba, sai manzon Allah. Haka Imamu Malik ya faɗi, ya ce kowa ana riƙa wata magana tashi a bar wata, illa sahibu hazal qabri, in ba mai kabarin gaba, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ɗaya an magana kai babu ta zaɓi, kowace ta ɗauka ta. Shi kan manzon Allah bi shi ido ruhe sai aljanna. Ruhe idon ka bi manzon Allah sai aljanna. Amma bayan manzon Allah ba wanda an kace ka bi shi ido ruhe. Kwayi magana, aunata da littafin Allah, aunata da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kwayita. Amma manzon Allah in ya faɗi, fa alar ra'si wal ayn, riƙa kawai ido ruhe sai aljanna. In ka riƙe maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta saba mata kowa a duniya. Ba shi yiwa a ce a bar maganar manzon Allah wanda Allah ya shaida ya wanke shi, wa ma yantiqu anil hawa, wanda Allah ya tabbata kwabbi shi ana yana kan shari'a, wa in tudi'uhu tatadu. A zo a bi wanda yake yana yiwa yayi kuskure, kuma shi kan shi bai wanke kai ne daga kuskure ba, ko ya wanke kai ne daga kuskure ba a karɓa, balle ma bai wanke kai ne daga kuskure ba. Irin su Imam Malik. Me Imam Malik ya ce? Inna ma ana basharu ukhti wa usibu, fanzuru fi ra'yi, fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunna fa khudhuhu, wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunna fatrukuhu. Imam Malik ya ce ni mutum ne, ina daidai ina kure, ina daidai ina kure, ina daidai. Yanzu kaga Imam Malik bai wanke kai ne daga kuskure ba, kuma ko wanke kai ne yayi daga kuskure ba karɓa muka yi ba. Ba wanda ya isa ya wanke kai ne daga kuskure, ba wanda an wankake daga kuskure in ba manzon Allah ba, kuma Allah ya wanke shi. Kuma mun yadda wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, shi dai a haka nan. Don haka Imam Malik bai wanke kai ne daga kuskure ba, kuma cikin a'imma ba a samu wanda ya wanke kai ne daga kuskure ba. Kowannen su yake cewa idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi, idza sahha al hadithu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to shi an mazhabi na ne, ko kun ji garan ko ba ku ji garan ba, in dai hadisi na ingantacce, magana ta ku aje ku riƙe ta, ita an mazhabi na, ita niyyar da ku bi. Duk imamai sun faɗa haka. Don haka babu wanda aka bin magana ta a bar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ayoyi da hadisai waɗanda suka yi magana akan wannan suna da yawa, ba a iya ƙirgawa. Akwai daga cikin hadisai da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin sahabi al-Jalil Irbad ibn Sariya yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi muna wata irin wa'azi.
Wa'azi wadda ta kai matuƙa, mau'izatan balighatan wajilan min halqulubu wa zarafan min haluyun. Wata irin wa'azi ta wadda zukata sun ka kace, suka ji tsoro, kuma sannan idanuwa suka zubar da hawaye. Idanuwan wa? Idanun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ke cike da imani cikin zukatansu. Don haka da annabi ya yi musu irin wannan wa'azin ta girgiza su, duk sahabin da ka duba sai ga yana zubar da hawaye, kuka suke yi. Da annabi ya yi wannan wa'azin, yana tsayawa sai suka ce, ya manzon Allah, wannan irin wa'azi da ka yi mana kamar wa'azin mai ban kwana da mu. Suka ce, to manzon Allah ya mana wasici, me kaka so mu riƙe? Wasicin da manzon Allah ya musu ce, to na farko dai ne muku wasici da jin tsoron Allah, don wannan shine tsololuwa kan al'amari, tsoron Allah a taqawa. Na muku wasici da takawa, don ko takawa ita ta za ta zama maka lizami, ita za ta zama maka ainihin burki ga kowane abu wanda kaka so ka aikata da ra'ayinka. Wanda duk adda takawa to yana da burki. In ka gaji mutum ya ce bai da burki, to bai da takawa, komai ya ga dama shi zai yi. Idza lam tastahi fasna ma tasha, kai abin da ka ga dama. Sannan ina horonku da saurarawa da yin da'a, ma'ana ga shugabannin. Kaga musulunci ya yi ma shugabanni gata, ya yi musu gatanci. Ko da bawa ya zan shugaba gare ku, to ku saurare shi, ku yi mai da'a. Kuna ganin kun yi shi matsayi, bawa ne amma dai shugabanku ne, to ku saurare shi, ku yi mai da'a. Nan kaga ya nuna da'a shugabanni wajibi ce. Ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. In dai da'a su bata saba ma da'a Allah ta manzo Allah ba. Shi yasa a nan babu maimaitar da fi'ili, wa ulil amri minkum. Wanda duk ya daɗe da rayuwa cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Akwai irin su Abu Darda'i, akwai irin su Anas ibn Malik, waɗanda suka kai ƙarshe-ƙarshen al'amari. Anas ibn Malik ya kai ga cewa ni bayan sallar ga ban ga wani abu ba wanda manzon Allah ya bar ku akai wanda kuke riƙe da shi, ita ma kun tozarta, ita ma sallar an lalata ta. Wallahi in ka ga sallar wani mutum, ko kai an ka ce ka bashi maki, ba za ka bashi maki cewa ka karɓe ta ba. Wani fa in ka ga yana sallah sai ka maka shure shi, ka rasa mina nawa ya kai. Ba karatun ba, ba kabbara ba, ba ruku'in ba, ba sujuda ba, ba dagowa daga ruku'in ba, ba dagowa daga sujuda ba, yana soshe-soshe, yana waiwaye waiwaye. Karance da Allah ba sallah ta kai ba. Abu Darda'i ya shigo gida husace husace, shigo gida. Ummu Darda'i ta gane shi tace, wai me ya husata ka? Ce wallahi bayan abin da manzon Allah ya bar mu akai, in ba zuwa a yi sallah cikin jam'i ba, ban ga abin da ake tsare da shi ba. Abin ya husatar da shi. Yace to, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kaga dai wanga aibi na manzon Allah ya baɗi wata illa ce cewa za a ga saɓani mai yawa. To mi an magani? Sai manzon Allah ce, to ina horon ku da sunna da. Ashe dan uwa, in ka ga saɓani ya yawa, in ka ga bid'o'i sun yawa, in ka ga al'amarin addini ya cakuɗe, to kawai mahita gare ka, ka lalabi mi a sunna annabi. In ka samu sunna, riƙe ta, riƙe ƙwarai kuma suna ta da sunna khalifofi na shiryayyu, kuma ku cije ta da hauru, Kuma hauru masu ƙarfi na ƙurya. Riko da hannaye bai ishe ku ba, sai kun gama da baki kun cije. Ka shaidin ku da al'amura da aka haddasa, kowace irin bid'a habata te. Wannan hadisi ne da Imamu Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Ahmad suka ruwaito. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wasici da lazimta sunna, fa alaikum bi sunnati, da sunna shi da sunna khalifohin shi shiryayyu. Manzo Allah ya yi wasici da riƙe da ma'ana duk abin da waɗannan khalifohin suka riƙe na sunnonin annabi bayan hurcewar shi, sunna ta wadda ba a shaye ba kenan, sunna ta wadda ba ta da matsala, ku riƙe ta. Waɗanda suke akan hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan ta da cewar da yayi addu alaiha bin nawajid, ku cije ta da haurun ƙwarya, ku cije ta. Amma al'amura da aka haddasa, ka shaidin ku da su. Kuma ga al'amura nan da yawa an haddasa. Yanzu ku dubi yadda aka mai da ziyarar kabura ibada. Har ho yanzu matsayin hajji fa an ka ɗauki ziyarar kabarin Shehu ba. Akwai yaranmu waɗanda suka zo hubbare, suna hira da su masu kula da hubbaren, suka cewa mutane suna tahowa daga ƙasashe daban-daban, mafi yawan masu zuwa mutanen Najeriya da na Nijar, amma akwai mutanen Senegal, akwai mutanen kaza. Don duk wanda bai samu damar zuwa haji ba, to hubbare ya zuwa ta Shehu. Kun ga matsayin me yake kenan? Matsayin hajji. Wato zuwa Makka ɗin ma yawon banza da suke zuwa, ba su ma gane menene hajjin ba. Su abin da suka ɗauka ziyarar kabarin manzon Allah aka zuwa aiki haji. Don haka wanda bai samu zuwa ziyarar kabarin manzon Allah ba, sai shi Sokoto. Bai fahimci ziyarar kabarin manzon Allah ba ta cikin ayyukan haji gaba ɗaya ba. Kai zuwa ma Madina bai cikin ayyukan haji kaf. In kai yi hajjinka ka dawo daga Makka baka tafi Madina ba, babu abin da ya rage ma lada ko ta biyar. Hajjin ka lafiya lau, baka bar mustahabbi ba, baka bar sunna ba, balle a ce ka bar wajibi. Hajjin ka bai da gibi. Da haji da umra duk wanda ka tafi ba sai ka zo Madina ba, ba sai ka zo Madina ba. To amma kaga abin da suka ɗauka hajji shine ziyarar kabarin manzon Allah. Don haka in baka samu zuwa hajji ka ziyarci kabarin manzon Allah ba, to ka zo Sokoto ka ziyarci kabarin Shehu, ka yi hajji kenan. To ko kabarin manzon Allah babu hadisi guda tal na cewa a ziyarci kabarin manzon Allah. Hadisi guda wanda ya ce ka ziyarci kabarin manzon Allah khasa, wallahi babu. Babu hadisin zuwa ziyarar kabarin manzon Allah. Hasili ma hani a akwai la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, al-masjid al-haram wa masjid hadha wal masjid al-aqsa. Annabi ya ce gakku yi tahiyya, gakku daura sarada, ku yi tahiyya, ku hau jirage, ku hau motoci, ku daura, ku yi tahiya zuwa ga ko'ina in ba masallatai yanga guda uku ba, in dai tahiya ta ibada da sai masallaci uku: masallacin Makka, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. Su kadai. Wanda adda hadisi guda na ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na bashi bashi duk duniya inda yake, na bi shi bashi cewa ga hadisin ka tai ka ziyarci kabarin manzon Allah, balle kabarin Shehu, balle kabarin Abdullahi, balle kabarin Muhammadu Bello, balle wagga ziyara da ke cikin shirka da bid'a. Don duk ziyarar da aka yi ga kabarin Shehu da Muhammadu Bello da Abdullahi ba ta sunna ce ake yi ba. Waɗanda suke ziyarar ta sunna, waɗanda suka sani, ba nan suka yowa ba, kaburin garin su suke tsayawa. Don yanzu da in ta yi ziyarar kabarin Shehu a Hubbari, gwamma in yi giginyoyi, ta hilada, ta zama sunna. Gwamma in yi makabartar Kurhi, ta zama sunna. Makabartar Tudun Wada ta.
Fi zama sunna bisa ga ziyara ainihin hubbarin Shehu Usmanu. Don abin da Annabi ya faɗa, kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur fazuruha fa innaha tuzakkiru al-maut ko fa innaha tuzakkiru al-akhirah. Ni ka sa a ziyarci kabura ba don tuna da mutuwa ba? To in ka zo makabartar da a giginyoyi ko ta makabartar da a kurbe, kaga kabura ga sunan bulu-bulu kwance, kana tunawa da mutuwa ko ba ka tunawa da ita? Amma in ka zo hubba da Shehu, an ƙawata abu, an gyaggyara, ko kabarin ma ba ka gani ma. To ina da ka tuna da mutuwa? Ga wasu mutanen banza nan, kattin banza, waɗanda sun ka zauna zaman jiran garawa. Su suna nan suna jiran irin garawar nan da aka kai ga Lata da Uzza da Manata. Don duk garawar da aka kai ga kabarin Shehu ba ta da bambanci da wadda aka kai ga Lata da Uzza da Manata, duk gudana. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata salisata al-ukhra. Ai duk abin da aka yi ga Lata da Uzza da Manata, wallahi waɗanda kaboran na hubbare ta Shehu Usmanu da ta Muhammadu Bello da ta Abdullahi duk ana yi ne, har ma da haka nan na shirka da bid'a duk ana yi. Malamai ba su magana, jikokinsu sun zan ainihin kattin banza, alkabbun banza suke dako, ba su amfani ga addini. Abinda kakannin nasu suka yi sun watsar da shi, sun saka sun dace. Kawai abinda suke nema su dai su samu kuɗi su cika aljihansu, iyaka su kenan. In ka ji mutum na toro kowa, an taɓa girman gidansu. Ba su san abin da a girman gidan ba, addini a girman gidan ba. Yanzu inda yadda suka yi, inda haka Shehu Usman ne, da yanzu an ji shi, da yanzu ana jin suna ne, da sunan shi zai kawo yau. Mutum nawa ne suka rayu lokacin Shehu waɗanda ba ka jin suka masa aiba? Inda sun zauna kamar yadda waɗanda jikokin nasu suka zauna, ba su komi in ba cin garawa ba sai cin kuɗi kawai, wallahi da baka ji sunan su ya kawo a yau ba, da bai kawo yau. Amma suna nan kawai alkabbun banza suke dakon, alkabbu ɗaya suke yi na banza da yau, babu aiki. Yau aikin da Shehu ya yi, nina na babban aikin da Shehu ya yi wanda ya faɗa da shirka, faɗa da bid'a, da rubuce-rubucen shi da ayyukan shi, wani Shehu ya yi wanda ya yi shahara kamar faɗa da shirka da bid'a? Shi suka yi. Ga shirkan nan suna gani ana yi a gidajensu, sun yi magana? Ba su magana. Mu da muke magana cewa aka yi ɓacin Shehu ba kai, don ba su san abin da ɓaci ba. To wallahi babu hadisi guda daga manzon Allah na cewa a ziyarci kabarin manzon Allah kanshi. Kamar yadda na ce, in akwai wanda adda shi a duniya, na bi shi bashi kuma ya faɗe shi. In dai ba abin da ya zo cikin umumi ba, kuntu nahaitukum an ziyaratul quburi fazuruha, to sai a ce to kabarin manzon Allah ya shigo cikin umumi, amma khasatan cewa a ziyarci kabarin manzon Allah babu hadisi, amma ya shigo cikin umumi na sauran kabora, ku ziyarce ta. Amma ita ma ga ayi tahiyya, kana Sakkwato ka tashi ka ce Madina za kana ka ziyarci kabarin manzon Allah, bid'a da. Ko kana China ka zo Madina don ziyarar kabarin manzon Allah, ko kana America, ko kana ina, kana Sudan, ko kana Masar, ko kana ina, ka tashi ɗaya zuwa Madina wai zuwa kabarin manzon Allah za ka ziyarta, wallahi wahalar banza kai, tahiyar banza ta, almubazzari kai, kuɗin banza ka kashe, banna kuɗi kai. Kamata ya kama ka ba ka shi, kai almubazzari ne, ka kashe kuɗi wajen aikin banza wanda bai da amfani gare ka, bai da amfani kuma ga addini, kuma bai da amfani ga manzon Allah ne. Kashin kuɗin banza da haka. Akwai wani hadisi na ƙarya, man zarani ba'da mauti faka annama zarani fi hayati, ƙarya ta tsurarta. Wai manzo Allah ya ce duk wanda ya ziyarce ni bayan mutuwata kamar ya ziyarce ni ina da rai. Wai kun san irin haukar da a cikin wannan hadisi? Haukar da a cikin hadisin ba ta kirge, ba ta kirgewa. Ko ba a ce maka ƙarya ba ce, ya isa ka gane hadisin ƙarya ne. Yanzu da yaya mutum ka zama sahabi? Kuna karatun mustalahul hadis. Da bi mutum ka zama sahabi? Ya ga manzon Allah ko yana mai imani, ya mutu bai canza ya ridda ba, ko da ya ridda kuma ya dawo kamin mutuwar shi, ba shi as sahabi ba. To yau wai in ka ziyarci kabarin manzon Allah ka koma kamar sahabi. Man zarani Ba'da mauti fa ka'annama zarani fi hayati. Yanzu in ka ziyarci kabarin manzon Allah yau, to ka koma kamar waɗannan sahabban waɗanda suka zo suka ga manzon Allah suna masu imani kuma suka mutu da imaninsu, to ka koma kamar sahabban. Yanzu akwai abin da mutum zai yi ya koma ga daidai da rajin sahabi? Annabi ya ce, la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa mithla Uhud zahaban ma balagha nisfa muddi ahadihim wala nasifahum. Manzo Allah ce gakku zagi sahabbaina. Ai wanga zagin sahabban manzo Allah na. Yace ɗayan ku da zai ciyar da misalin girman dutsen Uhud zinariya tsintsa. Kun ga in za a ba da misali da girman abu, da mi aka ba da? Ba da dutsen Uhud ba? To da ɗayan ku zai ci da dukiya zinariya tsintsa girman dutsen Uhud, ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu, ba zai kai ga daidai da mudun ɗayan ɗayan sahabbai ba. In sahabi ya ciyar da mudu ɗaya, kai ko ka ciyar da zinariya mudu guda wani sahabi ya bai na abinci, na alkama ko na dabino ko na sha'ir, kai ko ka tara dukiya zinariya tsintsa wadda ta kai girman dutsen Uhudu, ba daula ba fa, zinariya girman dutsen Uhudu, ka ba da saboda Allah, wallahi ba za ka kai ga darajar sahabi guda da ya ciyar da mudu guda na alkama ba. Mudu ɗaya wala na kun ga rabin rubu'in sa'i kenan ko? Mudu ba shine rubu'in sa'i ba? Sa'i ba mudu huɗu ba ne? To rubu'in sa'i, ba ma sa'i ba, rubu'in sa'i, kwata ta sa'i, mudu ɗaya kwata sa'i wanda sahabi guda ya ciyar. In ka ciyar da girman dutsen Uhud na zinariya, ba za ka kai darajar shi ba, ba za ka kai ladan shi ba. Wala nasifahu, ko rabin mudu ne. Rabin mudu kenan sumunin sa'i, 1/8 na sa'i, rabin mudu na alkama wanda wani sahabi ya ciyar. To kai inda za ka ciyar da girman dutsen Uhud na zinariya, ba daula ba, ba wani kuɗi ba, zinariya tsantsa, wallahi ba za ka kai ga sumunin sa'i wanda sahabi ya basuwa na alkama ba. Sumunin sa'i, 1/8 na sa'i, rabin mudu. To yau a ce wai ga abin da za ka yi ka kai ga sahabin annabi. In ka ziyarci kabarin annabi, daidai kake da wanda ya zo yana mai imani ya ziyarci annabi ya zama sahabi. Shin wagga magana, ya yan uwa, magana hankali ce? Hankali na ɗaukar ta? Ba aikin hankali na ba, balle ilimi. Ko hankali ba zai yarda da wannan ba, balle ilimi. Balle a ce ka san Alkur'ani, ka san hadisi, har ka yarda da wagga tatsuniya, ka yarda da wagga gatana. Har yanzu kana jin wai rikitattun malaman na yan bid'a suna cikin hadisan da suke kawowa akan cewa ana ziyarar kabarin annabi. Da wani hadisi na ƙarya, man hajja falam yazurni faqad jafani, ƙarya ta wagga. Wai duk wanda ya tafi aikin haji bai zo ya ziyarce ni ba, ya yi min jafa'i. Waɗannan malaman yan bid'a shi na so a karantarwa cikin zauren su, ga ta na ɗaya ce suka karantarwa, tusa ta suka majahilai cikin kunne su. Lamma fasal juhalu fi azanihi a amahu duna tadabbur alquran, in qulta qala Allah qala rasuluhu fa yaqulu jahala ayna qawlu fulanin. Sheikh Allamah Ibn al-Qayyim yake cewa lamma fasal juhalu, lokacin da jahilai suka ɗibga mai tusa bi azani cikin kunne, wallahi duk abin da an ka faɗa maka ba Qur'ani ba hadisi ba, wallahi tusa ta aka yi maka, tusa ɗai ce. In za a faɗa maka abin da adda amfani gare ka, a faɗa ma Qur'ani da hadisi. A amma huduna tadabburin Qur'ani, sai suka makartar da shi, suka hana mai fahimta Alqur'ani. Eh, an karanta ayoyin Alqur'ani bai ganewa. Duk wanda an kai mishi bayani bai gane Qur'ani. In qulta qala Allahu qala rasuluhu, in ka ce mai to Allah ya ce, manzo Allah ya ce, fa yaqulu jahalan aina qawlu fulanin. Don jahilci sai ka je na cewa wai to ina maganan mallan wane? Kai wa mallan wane? Ga manzo Allah an ce maka, ga Allah an ce maka, sai ka ce wai mallan wane, wa mallan wane, wa san da shi? Wanda ko a hadar ka karanta ba a ganin suna ne, Haka aka ce maka Allah, manzon Allah, ka ce wai mallam wani, wa mallam wani. Kai ku rirrige su, ku ɗauki Alƙur'ani da hadisi ku riƙe. Wallahi ku riƙe Alƙur'ani da hadisi, duk duniya zai buwaye ta. Ba shi yasa waɗanda 'yan rikici ba, mu wallahi ganin muka rikicin su yayan banza ta su kai, don wallahi babu mai iya dofaran mu. Wallahi ba mai iyawa. In ko kana iyawa, ga fili ga mai doki, mu haɗu filin shi kuwa. Wallahi ka ɗauki kanka da kanka, mu ɗaya ne mu haɗu filin shi kuwa da kai. Kai ka kafirta kanka da kanka, kamin ma wani ya kafirta ka, ka kafirta da kanka. Sai a bar ku ɗaya ku lalata addini da tatsuniyar banza da gatanan banza, a bar ku ɓata Alƙur'ani. Ba a fahimci menene hajji ba. Annabi yana cewa kuzu anni manasikakum, ku riƙe aikin ku na haji gare ni. Amma kuma ana nan ana sa mutane cikin ɗemuwa, cikin dabirta. In an ka zo aikin haji, a sa mutane yawon banza, yawon banza, can suke kashe guzuri su. Alhaji ya dawo kamar wanda ya kwanta da rashin lafiya, saboda ya kashe guzuri ne wajen yawon banza. Me yawon banza? Zuwa inda ba a ce ka tafi ba. Inda akwai lada, magabatan ka su ya kamata su yi, da Qur'ani ya ce, da hadisin Annabi ya ce ai. To amma can suke kashe kuɗin su, su ɗauki masu motoci a kai mu Mabarakun Naqa, akwai mu Masjidul Ijaba, akwai mu Masjidul Qiblataini, akai mu Masjidul Aisha. Duk waɗanga yawon banza ne. In ba Quba'a ba, ita ɗaya aka ce in ka zo ka yi sallah raka'a biyu kamar ka samu ladan umra. Ita ma ba ta heya aka yi don ta ba. In kana Madina, ka samu kanka a Madina, sai ka je Quba'a. Amma duk yawa cewa can da suka yi, duk yawon banza na suka yi. A ta yi Uhudu, ni za ka yi Uhudu, waƙa aikin haji a Uhudu? Ka zo ka yi ta wahalar da kanka wai sai ka hau dutsen Uhudu. To dutsen Uhudu halan bambanci a gare shi da sauran duwatsun duniya? Don Annabi ya ce Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, shikenan zai bambanta da duwatsun duniya? An ce ka nemi albarka gare shi? An ce ka nemi albarka ga Uhudu ɗin? An ce maka yana da wata albarka wanda za ka nema gare shi? Ba a ce ba. Don haka in ka zo hawan dutsen Uhudu, wahalar banza kai. Gani na taka Uhudu, to mi ka yi? Ko ka zo kogon Hira, dutsen Hira, kogon Hira da Annabi ya shiga lokacin da zai yi hijira, to Annabi ɓoyo ya kai shi wurin daga mushrikai. Kai ko mi kai ka? Yawon banza ka tafi. Kuma wallahi ba ka da lada ko ta yadda don ka zo Hira. Garu Saurin da sauransu, wallahi duk wahalar banza ke. Kai ko Arfa da take cikin rukunin haji, alhajju al'arfa, ko ita ka tashi ɗai ka tafi umra, ka ce bari ka tafi Arfa, wa yawon banza na za ka yi, don ba a ce ka je Arfa ba. Iyakakka da lada ga Arfa, rana Arfa ɗin ana gobe 10 ga wata, iyakakka da samun lada ga Arfa, dutsen Arfa, iyakar nan. Amma da an hurce nan, in ka tafi ka hau Arfa, wahalar banza ka yi, ba ka da lada. Kai addini ko cewa na akai kai, ba kai ka sa kanka ba. Cewa Allah kai ko kai ko manzon Allah ce kai, duk in kai ba da cewa Allah ta manzon Allah ba, ba addini kai ba, kai wahalar banza ne. To abin da ake so a nuna mutane, amma sun koma in hum illa kal an'am bal huwa adall, sun koma kamar dabbobi, kai ma sun bacewa bisa ga dabba, hankalin dabbobi ma ya hina su. Yanzu yaushe aka cewa wai wuraren ga masu albarka, wai ba a nema albarkar su, wacce ka nema? Duk wure, duk inda adda albarka a duniya, akwai inda ya kai ga Ka'aba? Eh? Ni Allah ya ce fal ya'budu rabb hadha albayt. Ai ubangijin ɗakin aka ce ku bauta ma, ba ɗakin ba ai. Ɗakin ba a neman komi gare shi illa ka zo a ɗakin ka bauta ma Allah. Amma ka zauna Allah don albarkar Ka'aba, Allah don masallacin Makka, Allah don masallacin Madina, Allah don Mash'arul Haram, Allah don dutsen Uhud, Allah don duk wahalar banza ce. Allah ba ruwa ne da wannan. Wallahi surutun banza na kai. Duk kana tawassuli da waɗanga, wahalar banza kake yi. Ba wai an ce ba su da albarka ba, amma an ce ka zo ka nemi albarkar. Yaya an ka ce ka nemi albarkar? Ba an ce ba su da girma ba, suna da girma, an ce ka nema ka yi tawassuli da su? Ai ba ce ba.
Saboda haka kaga a zuwa Amina yau, inda za ka tahi ɗaya ka ce bari ka tahi Mina ka kwana 3, wallahi wahalar banza ka yi. In ma ka sha kashi wurin, kashin banza ka sha. Don ba minatta wadda Allah da manzo Allah suka ce ayi ba. Kwanukan Mina da an yi sallah gobe, to kwanukan Mina radda an kai sallah za a zo Mina a kwan, gobe a kwan, jibi a kwan, iyakar kwanukan Mina da za a iya samu lada sun ƙare. Da ka ƙara na huɗu, duk wahalar banza ka yi. Shi addini ba a ƙarawa, yadda ka gane shi haka nan za ka bari shi. Wa man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai. In ka yi ni biyu ba ka da laifi, in ka cika uku kuma daidai, amma da ka ƙara na huɗu kai ɗan bid'a ne. To ya jama'a, abin da ake so ku gane kenan. To kun gani, Ali ibn Abi Talibi, na farko Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq Allah ya da shi, ya ce lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'malu bihi illa amiltu bihi, inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziga. Abubakar Siddiq ya ce ban barin wani abu wanda manzon Allah ya kasance yana aikatawa, don ko ina jin tsoron in ni bar wani abu daga cikin al'amarin manzon Allah in karkace. Yanzu ‘yan Abubakar da annabi ya faɗa game da shi cewa shi ne mafihici wannan al'umma, in yana tsoron ya bar al'amarin manzon Allah ya karkata, wa ya hitancinta da jin wannan tsoro kamar mu? Wanda dama manzon Allah da kai ne shi a farkon wanda annabi yawa bushara cewa cikin aljanna yake. Abubakarin fil janna, Abubakar fa annabi ya fara ambato. Amma ka ji yana tsoron ya bar wani abu na al'amarin manzon Allah ya karkace. Wa cancanta da jin tsoron kamar mu, wanda ba mu da wani alkawali daga wurin Allah sai mun bi Allah. Ali bin Abi Talib Allah da shi ya ce ban kasance ina barin sunnat manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan zancen kowa daga cikin mutane ba. Harama ya zo ya yi ta hajji, ya yi harama da umra, yana nuhin ya yi tamattu'i. Sai aka ce mai ai Usmanu yana hanawa daga tamattu'i, haka nan Umar suna hadi daga tamattu'i. Sai ce a'a, ni kan ban kasance ina barin sunnan manzon Allah don magana kowa ba cikin mutane. Don Usmanu ya hana tamattu'i ni sai in bari? Gashi ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa ni ku sani, ni ba annabi ne da ake ma wahayi ba, ba manzo ne ba ni. Sai dai ni ina aiki ne da littafin Allah da sunna annabin shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iyawa ta. Abinda Ali bin Abi Talib yake cewa kenan. Yawa musulmi wanda yake abin wa muwafaka, wanda yake mai arziki, wanda ya tsaru cikin tsarin wanda ya rayar da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, ka shiga cikin tsarin masu rayar da sunna. Kana so ka samu arziki? Kana son ka azurta da samun aljanna? Kana son ka ribanta da samun aljanna? To ka shiga cikin tsarin waɗanda ke rayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shiga cikin su masu rayar da sunnan nan ta annabi, shiga cikin su. Kuma ya ƙoƙarin kashe bid'a. Mai rayar da sunnan annabi ya kashe bid'a. Wanda ka son ya zama mai arziki to ya shiga cikin su. Dan uwana, ka kasance cikin su. Bid'o'i sun riga sun yi yawa, kuma cutar su ta riga ta gama duniya. Sharrin su ya riga ya yi bira su ta wuta ta riga ta firanya ta kai ko ina. Sannan kuma lazimta akan bid'an nan ya riga ya yi yawa. Sannan abin da ya zama haɗari, yin shuɗin da waɗanda ya kamata su yi musu daga bid'o'in ba su magana, shi ya koma zama haɗari. Ana ganin kamar lami, amma kuma a yi bid'a a gaban ka baka cewa komi, kamar ka tabbatar da ita kenan. Don wanda a jahili In ya ga an yi bid'a gaban malami, malami bai yi magana ba, ya zai iya gane bid'a da? Bai ganewa. Kaga yin shuɗin shi ya taimaka ga ainihin rayar da bid'a, ya taimaka ga watsuwar bid'a. Don wani tabbas abin da yake ɗaukuwa, in mallami ya ga abu an yi bai yi magana ba, ya tabbata sunna. Ya yan uwa, yanzu tatattan magana ne cewa game da abin da ya gabata na ayoyi masu girma da hadisan annabi ingantattu da asaru na sahabbai waɗanda suke masu hikima, to duka waɗannan suna kira zuwa ga mene? Suna kira zuwa ga bin littafin Allah da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su a shugabanni guda biyu abin koyi, waɗanda aka ba mu umarni da yin koyi da su, da riƙon su, da kuma watsa su saboda Allah kawai. Don haka yan uwa musulmi, mu zama masu watsa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama masu faɗa da bid'a tukuru har rayuwar mu ta ƙare muna kan faɗa da sunna bid'a ta shaidan, ko muna ƙoƙarin faɗa da shirka. Rayuwar mu ta ƙare haka. In rayuwar mu ta ƙare haka, mun yi arziki. Allah ya sa mu cikin masu arziki waɗanda za mu ƙare rayuwar mu akan faɗa da shirka da tabbatar da tauhidi, da faɗa da bid'a da tabbatar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya shiryar da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، قال الله سبحانه وتعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال تعالى: قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وكرر الفعل دلالة على أن ما يأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم تجب طاعته فيه، وإن لم يكن مأمورا به بعينه في القرآن الكريم، فتجب طاعة الرسول منفردة كما تجب مقرونة بأمره سبحانه وتعالى، فهو إذن مستقل بالطاعة، كما ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: يوشك رجل شبعان متكئ على أريكته يأتيه الأمر من أمري فيقول: بيننا وبينكم كتاب الله، ما وجدنا فيه شيء اتبعنا، ما وجدنا فيه من شيء اتبعناه، ألا وإني قد أوتيت الكتاب ومثله معه. أخرجه أبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد. إخوة الإسلام، المعنى أنه قد حمل أداء الرسالة، أنه قد حمل أداء الرسالة وتبليغها، وحملهم طاعته والانقياد له والتسليم، وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. أخبر جل وعلا أن الهداية في طاعته، في طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم لا في غيرها، فإنه معلق بالشرط فينتفي بانتفائه وليس عليه إلا البلاغ. ففي صحيح البخاري عن الزهري قال: فإن تطيعوه فهو حظكم وسعادتكم، وإن لم تطيعوه فقد أدى ما حمل وما عليه إلا البلاغ المبين. وحكى الإمام الشافعي إجماع الصحابة والتابعين ومن بعدهم على أن من استبان له سنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد، وهو كلام حق لا يستراب فيه، لا يستراب فيه. وكيف تترك نصوص الشارع المعصوم ويؤخذ بأقوال غيره ممن يجوز عليه الخطأ؟ فإن كل أحد يؤخذ من قوله ويترك إلا صاحب الرسالة صلوات الله وسلامه عليه. والآيات في هذا الباب كثيرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، هناك الأحاديث التي تدعو إلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. فعن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة وجلا منها القلوب وذرفا منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه وأحمد. وقد أوصانا صلوات الله وسلامه عليه بلزوم سنته وسنة خلفائه الراشدين الذين على طريقته، وحرص على ذلك بقوله: عضوا عليها بالنواجذ. وقال أبو بكر الصديق الأكبر رضي الله عنه: لست تاركا شيئا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعمل به إلا عملت به، إني أخشى إن تركت شيئا من أمره أن أزيغ. وقال علي رضي الله عنه: لم أكن أدع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لقول أحد من الناس. وقال: إني لست بنبي يوحى إلي، ولكن أعمل بكتاب الله تعالى وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم ما استطعت. إخوة الإسلام، إخوة الإسلام، إخوة الإسلام، فإن الموفق السعيد من انتظم في سلك من أحيا سنة النبي صلى الله عليه وسلم وأمات بدعة. فكن يا أخي إياه، فقد كثرت البدع وعم ضررها واستدار شررها وأدام الانكباب عليها، وأدام الانكباب على العمل بها مع السكوت عن الإنكار لها، حتى صارت كأنها سنن مقررات وشرائر من صاحب الشرائع ومن صاحب الشرع. إخوة الإسلام، خلاصة القول أن ما تقدم من الآيات الكريمة والأحاديث الصحيحة والآثار الحكيمة يدعو إلى اتباع الكتاب والسنة، فإنهما إمامان اللذان أمرنا بالاقتداء بهما والداعيان إلى سبيل الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فقوموا إلى صلاتكم يرحمكم.